Fatiha. Allah ya karɓa. Amin. Amin.
Sallallahu
Allah ya karɓa.
Lafiya da aka nemi abin zaman malamai.
A saurara jama'a.
Wallahi baka mutum banza. Qur'ani ne kwanan gaskiya.
A shi ne mai girma Gausu ya ce yana godiya ga duk jama'an da suka halarto nan. Baba ya yi kira kuma suka karɓa kira. Na'am.
Wanda kire ka zuwa ga ɗaura aure ko zanen suna.
Ce manzo Allah yake cewa duk wanda ya kire ka zuwa ga ɗaura aure ko zanen suna.
Karɓa mishi mana.
Ya ce to ka karɓa mishi mana.
Ka taya shi farin ciki.
Ka zo ka taya shi farin ciki.
Na gode da kuka karɓa.
To mai girma Gausu ya ce ya gode da kuka karɓa mai wanga kira.
Yan adam nan ga suka halarto.
Ya ce ‘yan adam na nan ga Da suka halarto.
Masu garuruwa.
Masu garuruwa.
Da sarakuna.
Da sarakuna.
Fulani.
Na Fulani.
Na Hausawa.
Da na Hausawa. Da na Zabarmawa da kowane kala.
Akwai aljanu daga Najeriya.
Akwai aljannu daga Najeriya.
Akwai martaba sarki aljanu daga Najeriya.
Akwai mai martaba sarkin aljanu daga Najeriya. Ya halarto nan. Akwai rafanai Daga Najeriya sun halarto nan.
Daga Najeriya. Akwai rafanai.
Akwai rafanai Daga Benin Sun halarto nan.
Daga Benin. Sun halarto nan. Akwai rafanai.
Akwai rafanai Na aljanu daga nan Nijar.
Aljanu. Suna nan wurin.
Duk suna nan wurin.
Muna godiya, muna godiya.
To mai girma Gausu ya ce yana godiya, yana godiya, yana godiya ga gare su gabaki ɗaya.
Malamai.
Da malamai.
Da limamai.
Da limamai.
Da masu garuruwa.
Da masu garuruwa.
Kowane da ciyamomi.
Da ciyamomi.
Wanda Alhaji Adamu ciyaman shi.
Wanda Alhaji Adamu ciyaman shi ma Ya zo da su.
ya zo da su. Duka muna godiya ga
Duka mai girma Gausu ya ce yana godiya gare su gabaki ɗaya.
Ba mu iya kai ƙarshen kowa.
Baba ce bai iya faɗin sunan kowa, ce sai ya kai ƙarshen su. Ya ce ya ce a duba duka nan sai ajin idon kaɗan adam na ce duk farin ciki ne kuma kasu nan.
Amma a diba nan duka farin ciki na Kuma akan su taya mu farin ciki.
Kuma a kansu taya baba farin ciki ne.
Ashe farin cikin.
Ashe farin cikin Baya da iyaka.
Baya da iyaka. Wanda a ciki.
Wanda a ciki.
Wanda yake waje.
Da wanda yake waje.
Muna godiya gare
Mai girma Gausu ya ce yana godiya gare ku kuma Allah shi albarka. Allah shi albarka.
Amin.
Kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Aure.
Aure.
Shine as-sunna.
Shine as-sunna.
Ta manzo Allah
Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kayan ɗaki.
Ba kayan ɗaki ba.
Don kayan ɗaki.
Dan kayan ɗaki.
Su suka bata aure.
Su ne suka ɓata auren rake yanzu.
Yau uban diya.
Yau uban Ana talla.
Ana talla. A gidan tele.
Da gidan tele.
Ina isassun mata.
Ina isassun mata.
Katifu kaza, ga gadaje kaza, ga gadaje kaza, Ai ta haɓaka kwaɗayin mata yana tashi.
ga gadaje Kwaɗayin mata yana tashi.
Su kuma mata su je ke Su aza mai gida.
Su kuma mata sai su je ki Su aza mai gida.
Su ce sai saurayi.
Su ce sai saurayi.
Ya biya kuɗin kayayyakin za a sai kayayyakin.
Sai ya bi kuɗin duk da za a sai kayayyakin.
Kuɗin da za a sai kayayyakin.
Kuɗin da za a sai kayayyakin.
To shi sa aure ya ɓaci.
To shi yasa aure ya ɓaci.
Ga samari sun kai.
Ga samari sun kai.
Babu hanya aure.
Babu hanyar yin auren.
Sai a ta yi ta fasikanci.
Sai a ta yi ta fasikanci.
Ta aihuwar banza.
Ai ta aihuwar banza.
Mutum mutse mutse bai da wurin yi.
Inda mutum mutse mutse Bai da abokin zama.
Bai da abokan zama. Sai ta ga titi ma.
Sai shi ta ga titi mana.
Ko ba haka ita ma ta matsu.
Ita ma ta matsu.
Tana bi da abokin abokin zama To shi yasa shagu suka yawa.
Tana bi da abokin zama babu. To shi yasa shagu suka yawa.
Eh, saboda bacin sadaki na aure.
Saboda bacin sadaki na tsadar aure.
Manzo Allah ce duk auren da ya albarka.
Manzo Allah ce duk auren da ya albarka.
Wanda ya saukin sadaki.
Wanda ya saukin sadaki.
Fatima da manzo Allah.
Fatima da manzo Allah sallallahu alaihi Ta yi kowa daraja.
Ta yi kowa daraja. Da me aka sadakin ta?
Da me aka sadakin ta?
Bargo.
Bargo.
Ku ji yadda manzo Allah Allah bai da dan gata.
Ku ji yadda manzo Allah shi Allah bai da dan gata.
Shine jagoran annabawa.
Shine jagoran annabawa duka.
Sannan ya ta
Sannan ya ta Fatima, kun ji irin darajar da aka gare ta.
Manzo Allah ka ce in za ka sa mutane su bi abu.
Manzo Allah ke cewa in za ka sa mutum su yi abu su yi.
To ka fara da kanka To Fatima da manzo Allah sallallahu alaihi
To ka fara da kanka mana. Fatima ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bargo na sai na liyar basu.
Bargo ne sai da Ali ba su.
Shine sadakin.
Shine sadakin ta.
To abin da ka so yanzu.
To abin da ake so yanzu.
Ko 80 da muka aza.
Ko 80 na da baba ya yanka.
Kun gani su muka yanka.
Kun ga baba su ya yanka.
Kuma muka biya musu.
Kuma ya biya musu.
Wanda a wurin ga.
Wanda a wurin ga.
Ya kayan da ake hisu a wurin.
Ya ga kayan da ake hisu a wurin ga.
Na miliyoyi ba ma
Na miliyoyi, na miliyoyi ba wai Kushin kushin.
Kushan, kushan. Gadaje na alfarma.
Gadaje na alfarma.
Na miliyoyi.
Na miliyoyi.
Guda hudun nan.
Su duka guda hudun nan kuna gani yadda Babu sisin samarin nan ko guda ciki.
Babu sisin samarin nan ko guda.
Baba shi ya sai kaya ne duka gaba ɗaya.
To haka ake so.
To baba ce haka ake so.
Kai sadaki. Kai sadaka.
Kai sadaka.
Sadakin.
Da sadakin.
Sannan in kana so.
Sannan in kana so.
Ka ci ko talam talam.
Ka ci ko talam talam.
Ka kai mai yakka.
Ka kai mai yakka.
Amma ba ga sauri zaka amsa.
Amma ba wai ga saurayin ka ta zaka amsa.
Wannan shine don Allah.
To wannan yi ne shine yi don Allah.
Yi don Allah.
Shine yi don Allah.
Kuma insha Allah haka.
Kuma insha Allah ko ga baba ya fara nan.
Yanzu sun kai guda nawa kenan?
To sun kai guda Yanzu sun kai guda takwas kenan ƴaƴan baba.
Guda takwas.
Babu wanda baba ya amsa sisin ta.
Kowace mun sai an sai kaya.
Kuma kowace an sai kaya na Alfarma na gadaje, irin alfarma ɗin ga da aka talla ga telen ga dai.
Mun saye su.
Kuma kowane baba ya saye su. An kai mu Kuma duk wanda aka hilin ga yau da safe nan ya ga ana hidda kaya.
Wanda annan ya ga sanda aka hidda su. Muka saye su cikin.
Baba duk shi ya saye abi ne cikin aljihu ne.
Aka sa aka kai su.
Aka sa aka kai su.
Wannan sadakin jika 80.
Wannan sadakin jika 80.
Biya musu.
Kuma baba ya biya musu.
Tunda muna son mutane su yi koyi.
Tunda baba ce yana son mutane su koyi da shi ne.
Idan ba mu fara ba.
Idan bai fara ba da kanshi ba. Ko ya ce ayi, ba a yi. Yasa ya fara da kanshi.
Idan ba mu fara yi ba.
Idan ba mu fara da kanshi ba.
Ko mun ce mabiyan mu su yi.
Ko ya ce mabiya ne su yi.
Ba su yi.
Ba su yi.
Ko ba haka ba?
Ko ba haka ba?
Wannan shine ake so.
To wannan shine ake so.
Haka.
In aka yi haka.
Sai duniya ta yi kyau.
To sai duniya ta yi kyau.
Sadaki ya sauƙi.
Sadaki ya sauƙi.
Namiji ya samu abokin zama.
Namiji ya samu abokin zama.
Mace ta samu abokin
Ita kuma mace ta samu abokin zama.
Da haka muna godiya.
Da haka mai girma Gausu ya ce yana godiya.
Dukkan wanda ya halarto Mutane da aljanu da
ga dukkan waɗanda suka halarto. Mutane da aljanu da rafanai, mata da maza.
Allah shi albarka.
Baban ce Allah shi albarka.
Da babban abokinmu nan.
Baban ce ga babban abokin shi nan.
Wannan shugaban Kiristoci.
Wannan shugaban Kiristoci.
Na jihar Dosso.
Na jihar Dosso gaba ɗaya.
Idan muka zo irin nan.
Duk inda baba ya zo irin nan.
Muna ba shi ɗan lokaci.
To baba yana ba shi ɗan lokaci.
Samu shi ɗan bayani
shi ma ya samu shi ɗan bayani saboda duniya ta gashi.
Ta gamu.
Ta gani, ta ga su tare.
Ni shugaban musulmin duniya.
Shi Gausi shugaban musulmin duniya.
Shi ko shugaban Kiristoci.
Shi ko shugaban Kiristoci na duniya. Na nan jihar Dosso.
Shin da zage-zage na kashi wurin ga?
Shin da zage-zage na baba ya kawo shi wurin ga wai?
Eh? Shi da zage-zage na iso nan.
Shin shi da zage-zage na wai iso nan?
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Kai kira zuwa ga hanyar Ubangiji.
Shi ne manzo Allah ke sa kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka.
Da hikima.
Da hikima.
Da wa'azi kyakkyawa.
Da wa'azi kyakkyawa.
Ka ja hankulan mutane.
Ka ja hankulan mutane.
Ni Kirista, shi musulmi.
Baban ce, Baban ce shi
Ni Kirista. Ni, shi musulmi, haka dai ne.
Eh, haka Baban ce shi ma Kirista ne.
Ni ma Kirista nake ai.
Baban ce ya
Tun da ya zama musulmi. Ba haka ba ne.
Haka dai.
Me ya kashi nan?
Me ya kashi nan?
Musulunci ya kashi.
Musulunci ya kashi.
Ya zama musulmi.
Ya zama musulmi.
Me yasa ni gayyato shi?
Me yasa baba gayyato shi?
Shi na Kirista.
Shi na Kirista.
Ina ni ma Kirista ne.
Kenan baba shi ma Kirista ne.
Tun da muka zama guda da shi.
Tun da suka zama guda da shi da baba.
Ya aka yi?
Ya aka yi?
Eh? To in ana haka.
To in ana haka.
Sai duniya ta taru.
Sai duniya ta taru ta zama abu Kakka kyama addinin wani.
Kakka kyama addinin wani. Ko ba haka ba ne? Kakka soki addinin wani.
Kakka soki addinin wani.
Ka bar shi bisa nashi.
Ka bar shi bisa nashi.
Kai ma kai naka.
Kai ma kai naka.
Allah shi na da hanyoyi da yawa.
Allah shi na da hanyoyi da yawa.
Wanda za a shigo shi.
Waɗanda za a shigo shi.
Manzo Allah yana da hanyoyi da yawa.
Manzo Allah yana da hanyoyi da yawa.
Wanda za a shigo shi.
Waɗanda za a shigo shi.
Ba hanya guda bace.
Ba hanya guda bace.
Kai dan dariƙa ka ce sai kowa zan
Kai dan dariƙa kaka ce wai sai kowa ya zan dan dariƙa.
Dole.
Dole.
In mutum ya ga dama Wanda bai shigo ba.
In mutum ya ga dama ya shigo. Wanda bai shigo ba.
Gaisa akan musulunci.
Ku gaisa akan musulunci.
Tunda kun haɗe gidan manzo Allah.
Tunda kun haɗe gidan manzon Allah.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Da kai da Kirista.
Da kai da Kirista.
Gaisa, in ka samu ka gayyato shi.
Ku gaisa, in ka samu ka ka.
In ya samu shi gayyace Kan wanda ya soki wani, kan
Shi ma in ya samu ya gayyace ka. Kan wanda ya soki wani, kan wanda ya zagi wani.
Mun gode.
Kowa ya tsaye bisa nashi.
Kowa ya tsaye bisa nashi.
In aka yi haka.
In aka yi haka.
Wallahi duk sai a taro a haɗe.
Wallahi duk sai a taro a haɗe bisa hanya guda.
Eh? Ai Ka'aba tana tsakiyar wuri.
Ai Ka'aba tana tsakiyar wuri ne.
Amma tana da ƙofofi.
Amma tana da ƙofofi.
Wanda za a shigo ta.
Wanda za a shigo ta.
Fiye da 100.
Fiye da 100.
Ko ba haka ba ne?
Ko ba haka ba ne?
Ƙofa ta 20.
Ƙofa ta 20.
Ƙofa ta 50.
Ƙofa ta 50.
80.
Ta 80. Ta 100.
Kana ina?
Kana ina?
Ga nan ƙofa ta 70.
Ga nan ƙofa ta 70.
Kana ina?
Kana ina?
Ga nan ƙofa ta 80.
Ga nan ƙofa ta 80.
Ga nan ƙofa ta 90.
Ga nan ƙofa ta 90.
Duka an zagaye Ka'aba.
Duka an zagaye Ka'aba.
Da ƙofofi.
Da ƙofofi.
Wanda za a shigowa.
Wanda za a shigowa.
Wanga ya shigo ta ɗai.
Wanga ya shigo ta ɗai.
Wanga ya shigo ta biyu.
Wanga ya shigo ta biyu.
Ta huɗu, har zuwa ta 100.
Har zuwa ta 100.
Ta 100 da wani abu.
Har zuwa ta 100 da wani abu.
Duka an shigo.
Duka an shigo.
Sai ka ga ga nan gaban Ka'aba gaba ɗaya.
Sai ka ga an taho gaban Ka'aba gaba ki ɗaya.
Wuri guda na mahaɗawa.
Duk wuri guda na mahaɗa.
Amma ƙofofin daban-daban ne.
Amma ƙofofi daban-daban ne.
Eh?
Haka.
In mutane suka gano haka.
In mutane suka gano haka.
Sai duka addinai a taso.
Sai duka addinai a taso.
Ko da ba addinai na ake daban-daban.
Ko da ba addinai na daban-daban ba. Addini guda na, baba ya faɗa mana addini guda ne.
Qur'ani mu guda ne.
Qur'ani mu guda.
Manzo Allah mu guda ne.
Manzo Allah mu guda.
Alƙibla mu guda ce.
Alƙibla mu guda.
To ina wani addini daban?
To ina wani adda wani addini na daban?
Babu wani soke-soke.
Babu wani soke-soke.
Duka manzo Allah ne manufa.
Duka manzo Allah ne manufa mu.
Qur'ani ne Qur'ani.
Qur'ani ne Qur'ani.
To ina wani suka?
To ina wani suka?
Eh? A aje hasada.
A aje hasada.
A aje biɗan girma.
A aje biɗan girma.
Ko mu zama guda.
Ko mu zama guda.
Mu ɗauki hanya mu yi ta
Mu ɗauki hanya mu ta tafiya.
To duka ƙofofin nan su Kowace ƙofa ka shigo.
To duka ƙofofin nan su ne ba. Kowace ƙofa ka shigo.
Sai wurin Ka'aba.
Sai wurin Ka'aba.
Kowace ƙofa ka shigo.
Kowace ƙofa ka shigo.
Gabas, yamma, kudu, arewa, ta ko ina ka shigo.
Arewa, ta ko ina ka shigo.
Duk duka sai ga ku gaban Ka'aba.
Duk duka sai ga ku gaban Ka'aba.
Kowace hanya kake.
To kowace hanya kake.
In dai ka riƙe tsakani da Allah.
In dai ka riƙe abinka tsakani da Allah.
Wallahi sai ga ku gaban manzo.
Wallahi sai ga ku gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ah, wannan Kirista ne fa.
Wannan Kirista ne fa.
Me yasa ya zo da ke?
Me yasa ya zo inda baba?
Akwai musulmi ƴan uwanmu.
Akwai musulmi ƴan uwanmu.
Jagororin musulunci ma.
Jagorori na Baba ya sha gayyatar su.
Mun sha gayyatar su. Suka ƙi zuwa.
Suka ƙi tahowa.
Ko ba haka ba ne?
Ko ba haka ba ne?
Kuma har yanzu suna nan.
Kuma har yanzu suna nan.
Kuma wanga gayyata mun gayyata.
Kuma wanga gayyata an gayyace su.
Ba su gayyata na?
Ba su gayyata baba.
Amma in tashi na gayyace su.
Amma in baba tashi ai na ai har ka gayyace su.
Kuma ba su zuwa.
Kuma ba su tahowa.
Allahu akbar.
Sai ga wanga Kirista.
To sai ga wanga Shugaban Kiristoci.
Shugaban Kiristoci ma. Na gayyace shi.
Baba ya gayyace shi.
Ya karɓa kira.
Kuma ya karɓa kira.
Da su da shi wa musulmi yanzu?
Shin da su da shi waɗancan wa musulmi?
Hasibu anfusakum qabla an yuhasibakum Allah.
Na'am.
Ku yi wa kanku hisabi.
Allah ce ku yi ma kanku hisabi.
Tun kamin Allah shi.
Tun kamin Allah shi muku.
Ko ba haka ba ne? To da haka kenan mu in muka tashi.
Da haka baba ce shi ya tashi bai da tada.
Da Kirista.
Da Kirista.
Da 'yan bori.
Da 'yan bori da wane ne.
Duka.
Duka.
Za mu gayyato su ne.
Za ya ce za mu gayyato su ne.
Ai da haɗuwa ne ake samun rahama Allah.
Ai da haɗuwa ne ake samun rahama Allah.
Kuma sai a tsere.
Kuma sai a tsere.
Ko da daidaita kuma.
Da kaɗaita na kuma.
Aljama'atu rahmatun.
Na'am.
Wal farqu azabun. Jama'a.
Jama'a.
A haɗu wuri guda.
A haɗu wuri guda.
Rahama ce.
Rahama ce.
Duk wanda ya shigo wurin.
Duk wanda ya shigo wurin.
Ko da bai da rahama.
Ko da bai da rahama.
Sai ya same ta.
Sai ya same ta.
Albarka wasu.
Albarka Kamar joni ne.
Kamar joni ne. Kana ganin makera.
Kana ganin makera.
Su ɗauko ɗan garwashi guda na wuta.
Su ɗauko ɗan garwashi guda na wuta.
Sai su aza.
Sai su aza.
Sai su kawo gawayi matacce.
Sai su kawo gawayi matacce.
Da saman nan.
Da saman nan.
Sai su kama zugawa.
Sai su kama zugawa.
Su kama zugawa.
Su kama zugawa.
Sai ga kowane yana ba ɗan uwan shi.
Kowane yana ba ɗan uwan shi. Kowane yana ba ɗan uwan shi.
Sai ga gudan shi ya koma wuta.
Sai ga gudan gawayin ɗin gaba ɗaya koma wuta.
Har ƙarhen da a ciki.
Har ƙarhen da a ciki.
Sai ga koma jajir.
Sai ga koma wuta shi ma ya To haka zaman mu nan.
To haka ne zaman mu na nan ga. Mutum guda adda albarka wurin.
Mutum guda adda albarka wurin.
Sai ta ba ƴan uwa.
Sai shi ta ba ƴan uwa, sai ya ba ƴan uwa, sai ya ka gare mu.
Gudan wurin ga sai ya jone.
Gudan wurin ga sai ya jone, kowa ya samu albarka nan tashi.
Eh? Shi yasa aka ce ana masallacin juma'a.
Shi yasa aka ce masallacin juma'a.
Mutum na wa'azi.
In mutum na wa'azi.
Sai mai wa'azi ya tayi tsaye.
Sai mai wa'azi ta yi tsaye.
Shi shina da albarka.
In shi shina da albarka.
Wanda duk wanda ya gane.
Wanda duk wanda ya gane Ya rabauta.
ya rabauta. To sai ta yi tsaye.
To sai ta yi tsaye.
Duk wanda ya dube shi.
Duk wanda ya dube shi.
To shikenan wannan ya samu Duk wanda ya kalla ya gane
arziki. To shikenan wannan ya samu arziki. ya samu arziki. Duk wanda ya kalla ya gane ya samu arziki.
Shi ko in bai da.
Shi ko in bai da.
In dai cikin nazamnan nan.
In dai cikin nazamnan nan.
Akwai wanda adda albarka.
Akwai wanda adda albarka.
To in suka arba ido.
To in suka arba ido.
Shi mai wa'azin ya.
Shi mai wa'azin shi ko ya arzita.
In ma bai gan shi ba.
In ma bai gan shi ba.
Shi wannan ya kalle shi.
Shi wancan mai albarka na zamne ya kalle shi.
Ya arzita.
Shi ma ya arzita.
Shi yasa ake tayi tsaye.
Shi yasa ake tashi tsaye masallacin juma'a ai wa'azi.
Mai wa'azi yana da matsayi.
Mai wa'azi yana da matsayi.
Ko gan shi.
Ko gan shi.
Ya zama dan aljanna.
Ya zama dan aljanna.
Ko ba haka ba ne?
Ko ba haka ba ne?
In shi bai da.
In shi bai da.
To cikin nazamnin.
To cikin nazamnin.
Kowa ya duba.
Kowa ya duba.
Suka arba.
Suka arba.
Wannan ya arzita.
To shi ma wannan ya arzita.
To haka amfanin zaman mu kenan a
zo. To haka amfanin zaman mu kenan a zo a haɗe.
Jama'a ba zage-zage juna za a
yi. Jama'a ce ba zage-zage juna za a yi ba.
Ba zage-zage juna muka zo yi.
Ba zage-zage juna muka zo yi ba.
Kun ji sunana.
Kun ji sunan baba. Gausi Mahadi Isa Ruhullahi.
To wa ba nau ba?
To baban ce wa ba nashi ba?
Ko ba haka ba ne?
Ko ba haka ba ne?
Babu wanda ba namu ba duka.
Baban ce babu wanda ba nashi ba.
Haka mun taya kowa gayyato.
Haka in baba ya tashi aiki harkar shi kowa gayyato shi.
Sai dai wanda bai zo ba.
Sai dai wanda ya ƙi tahowa.
Dan haka ba shi sauyi dan gaisa.
Dan haka shi ma a ba shi dan gaisa da mutane, shi tayi tsaye a gane shi jagoran Kiristoci na jihar Dosso.
a gane shi Har nan mu ƙarƙashin su muke.
Har nan baba ce mu nan ƙarƙashin su muke.
Ba ƙarƙashin Dosso muke ba.
Ba ƙarƙashin Dosso muke ba?
Shi magana akan arme.
Allahu akbar.
Bismillah ɗan zaki, yi magana akan arme.
Zamani Qur'ani mai kwanan gaskiya a gane ni a wani zaman malamai tsahi wani.
Assalamu alaikum jama'a Allah.
Ya layya, ku zauna, ku yi haƙuri.
Muna yi ma Ubangiji Allah godiya. Sannan kuma muna yi muku godiya ku wanda kuka halarta a nan a cikin suna Ubangiji. Mun gode ma Allah saboda abin da ya haɗa mu a nan. Aure. To ba zan taɓa rasa kawo muku ɗan jawabi takaitacce ba. Jawabi wanda zan kawo muku shine, da farko, ni Kirista ne, shugaban Kiristoci. Na yi zama na gari, na yi zama na commune, na yi zama na jiha. Gausu ya gani ya gayyato ni. Ni ma in zan yi hidima sai in gayyace shi. Abin da ya sa bai nuna min da cewa a zaman shi musulmi ya fi ni daraja ba, ni kuma ba zan nuna mashi da cewa a zama na Kirista na yi shi daraja ba. Saboda Ubangiji Allah ne ya halicce mu mu duka. To jawabi wanda nake so in kawo muku takaitacce shine, Ubangiji Allah ya halicce sama da ƙasa. Sai ce ya halicce ƙasai da sammai. Dukkan rundunar abubuwan da ake cikin wannan duniya, Ubangiji Allah ya halicce su duka. Sai ya duba ya ce, bai kyautu ba ya bari duniya haka nan. Abubuwan da ya yi ga su da daraja, ya bari su haka nan bai kyautu ba. Sai Ubangiji Allah ya yi tunani mai zurfi. Tunanin wanda ya yi, ya ce bari in halicce mutum. To mutum nan kaka Ubangiji Allah zai halicce shi? Allah ya ce bari in halicce mutum a cikin kamannina.
Ya dibi kamanni kan shi sai halice mutum. Kai dan wana, Allah ya halice ka cikin kamannin shi. Ni ma Allah ya halice ni cikin kamannin shi. Ya kawo mu wace mu zamana duniya, mu riɓanɓanya, mu cika fuskar duniya, musamman domin mu bauta masa. Kai ɗan wana, muna nufi in babu aure ana samun taron Ubangiji Allah? Ana samun limammai? Ana samun wuraren da ake taruwa a yi karatu magana Allah? Ana samun shehu, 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 ana samun su? To shi yasa Ubangiji Allah ya ce mu riɓanɓanya, mu cika fuskar duniya. Don haka Ubangiji Allah shi ya ba da dama ya ce a yi aure. Wannan ba daga gare ka ba ne kai ɗan Adam. Ubangiji Allah ne yake ya ba da dama a yi aure. Babban abun da Ubangiji Allah yake so dangance da aure shi ne, sannan dangance da halitta wanda ya yi ka shi ne, a zamanka a duniya, ba wai ka ɓata duniya ba ne. A'a, ka gyara duniya, ka kaunace duniya, ka daidaita duniya, a zamana lafiya, ka yi amfani, ka yi albarka, sannan kuma ka riɓanɓanya cikin fuskar duniya, ka bauta ma Ubangiji Allah. Ubangiji Allah ya dibi hannunka na dama ana bauta masa, hannunka na hagu ana bauta masa, a gabanka ana bauta masa, a bayanka ana bauta masa. Domin haka, kai ɗan Adam, duk inda kake a duniya, Ubangiji Allah yana buƙata da kai ka nuna kai kamanni Ubangiji ne. Amma ka zo ka ce, "Eh, Allah ya halicce ni," ba shi ba ne nuna kamanni Ubangiji. A'a, duk abin da za ka yi a duniya, ka sa Allah a ciki. Domin haka, huduba wanda nake so in ba waɗanda aka ba aure, shi Gausu ya yarda ya ɗauki ‘ya'yansa ya ba da aure, ku kuma kun ka yarda kun karɓa domin ‘ya'yanku. Na faɗi in babu aure babu mutane Ubangiji. Huduba wanda nake so in ba ku shi ne, ana so dukkan ɗan adam inda kake ka nuna kai kamanni Ubangiji ne. Kamanni Ubangiji shi ne ka kaunace mutane, ka yi mu'amala da mutane, kana taimakon mutane, babu bakin ciki, babu ƙiyayya, babu kurmutu, babu. Allah shi ya halicce ɗan Adam, shi ya san abin da zai yi shi, ba kai ɗan Adam ba. Ba kai ɗan Adam ba. Ka bari duk abin da mutum yake ciki, wannan babu ruwanka. Duk inda Gausu ya gayyace ni, sai dai ban da lafiya, ina zuwa. Baka isa ka hana mini in saurare ka ba. Baka isa ka kawo mini maganganu gidan shi in saurare ka ba, wannan bai shaye ka ba. Domin haka, taruwa wanda muka yi kada ya zama taron zuwa kasuwa zomo. Zomo ya hito cikin daji kajar, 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 shiga cikin kasuwa. Ya ga mutane sun yawa, ya koma daji. Aka tambaye shi, "Me ka gani?" Sai ya ce, bai iya faɗi abin da ya gani. Saboda ya zo a gurguje, ya komo a gurguje. Zaman mu a nan, mu sani da cewa Ubangiji Allah ne ya tara mu a nan. Sannan kuma mu halitta Ubangiji ne, mu kamanni Ubangiji ne. Mu nuna mu kamanni Ubangiji ne. Mu nuna mu kamanni Ubangiji ne. Ba za mu taba gani cikin kamanni Ubangiji abun da yake na asha ba. Domin haka, yan'uwa, in kana cikin abun da yake na asha, ka tuba, ka komo ga Ubangiji Allahnka. Ka ce mai, "Allah, na tuba. Ubangiji Allah, ka karɓe ni. Allah, ka taimake ni in zama naka har abada abada."
Godiya sabili da wannan rana wanda ya haɗa mu a nan. Sannan waɗannan 'ya'ya wanda aka yi ma aure, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su aihuwa, ya ba su kwanciyar hankali da murna da farin ciki. Babban abu shi ne su san gidan da anka haihe su. Babban abu shi ne su san gidan da anka haihe su. Ku maza wanda kuka ɗauke su, ku yi ƙoƙari ku ƙara horon su a cikin tsoron Ubangiji. Zama cikin tsoron Ubangiji shine zama kamannin Ubangiji Allah. Allah ya bishe mu.
To Allah ya saka da alkhairi.
Jagororin bori.
Baba shi ne kuma daga cikin jagororin bori, sarakunan bori.
Wanda muka fara gayyatowa.
Waɗanda baba ya fara gayyatowa.
Lokacin da mun fara gayyato su.
Lokacin da baba ya fara gayyato su.
Ga ɗaya daga cikin za a ba shi ma na.
Ga ɗaya daga cikin su na ƙasar Karakara, shi ma za a ba shi ya ɗan ce wani abu.
An ɗan taɓo bayanin shi ɗazu.
An ɗan taɓo bayanin shi ɗazu.
Wanda ya masallaci.
Wanda ya masallaci.
Ya gayyace ni.
Ya gayyaci baba.
Aka ta aka buɗe masallacin.
Kuma aka ta aka buɗe masallacin.
A ba shi shi
ma. A ba shi shi ma.
Yara da manya, baƙi da ƴan gida, na nesa da na kusa, muna muku godiya da wanga ƙoƙari da kun kai. Saboda ni, mun dai kira kuma an kire mu. Baba ya kire mu, mu kuma mun kire na baya gare mu. Sai ko kuma sun zo kowa aka kira ya taho. To don haka muka godiya ga Allah, muka godiya gare ku. Kamar yanzu in kana tare da kare, ka samu ɗan lema, ka ɗauki ce gare ka, ka buge shi na ya kai tafiya ga shi. Amma in ka ce mai, ko bai ka ya taho, ka ji wani ka lema, to shi kenan sai ya ɗauka. Kuma ya zama ba da ka har abada. In ka ga abin kamu, in ka cuta ga iya za shi kuma ya kame maka. Ka gani ka amfani. Amma in ka kore, kenan ka rasa ya rasa. Bai ci ba, kai kuma baka ci ba. Saboda ya ce in ya ga mutum ya shiga daji.
Gaishe ka tsamiya uwar iblisai.
Zai iya tare a hankali.
Qur'anin boka guba, wanda ya ce babu magani guba aka
bayar. Cikin hammata shi nake. A nuna shi yau, a nuna shi gobe. Sai ka ga hankalin shi ya Ya san abin nan.
sarki mai aikin na isa. To ga haka, ga dai gari.
Sai a gani hanyar sai da aka so shi biya.
Ga dai gari.
Amma ya ku gane shi. Kaga tun suna da yanka yanzu ya gobe zai wadawa sai ya ba da bacci. Sai ya dinga. To mu mun kira da aka nan na alhamdulillah, mun gode ma Allah. Mun yi murna, mun yi farin ciki, kuma mun ƙaru gaba. Kuma waɗanda aka yi da mu kuma sun ƙaru gaba. Kuma waɗanda can baya ga wanda a baya gare mu su ma sun ƙaru gaba. Don saboda yau duk inda mutum bai zuwa kamar bai dubin gaba sai ga shi na wajen lokoko. To haka kai ba. Amma yanzu duk wanda ya tashi in safiya ta waye, kana ganin ya lalabi buta, ya zo ya dahara, ya to ya alwala, ni ga shi sallah. Sai ya yi sallah kenan, duk irin abin da aka gare shi ga zuciya ta na mugun ne, wallahi ya kace. In dai ana cewa la ilaha illallah, wallahi duk abin mutum mugunta ba za a yi shi ba. La ilaha illallah, duk abin a sha wallahi zai yi ne. Saboda shi na dubin abin nan gobe yanzu zai zama mashi. To don haka muku godiya. Wanga taro da an kai na ɗaurin waɗanga ƴaƴa arman armensu da maza da matan. Ubangiji Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Bayan lafiya Allah ya hore musu abin sun ka ci suwa. Bayan ci suwa Allah ya ba su kwanciyar hankali. Allah ya ba su kula da suna. Abin da ga kawo tashin hankali tsakanin zaman su Allah shi kare. Abin da ga kawo alheri tsakanin zaman su Allah Ubangiji ya gudunmawa da shi. Bakin wanda ya taho nan wanga wuri na nesa ko mota mai ƙafa guda shi, Ubangiji Allah na sai shi lafiya. Allah ya sa a ce da mu aka yi wannan abu. Allah ya ba su kuma mazajen su masu yawan albarka. Waɗannan da Allah ya ƙara hore baba abin da za a gashe su. Wannan sana'a da Ubangiji Allah shi biya shi. Allah ya sa ya ce maka aljanna ne.
Mu kuma Allah shi ba mu zuciya ta biyan wannan umarni na Baba da ya yi. Mu kuma mu yi koyi da shiya, sai mu ci gaba. Kenan ɗiyanmu su ma su ci gaba, su koyi da wannan abu, kaga duniya ta tafi daidai kenan. Abin da muka so gare ku, ku jama'a duka, ba 'yan bori kaɗai ba, da malaman, da shehunan, da almajiran, da wanda za su da karatu, kowa ya kula da wani, kowa ya kula da abin da ga ɓata ma wani zuciya. Duk abin da ka san shi na karkatar wani, don Allah kar ka yi shi. In ka yi shi da baya kan lissawa Allah ya maido da hankalinka, sai ka ce, ni dai na abin da ba daidai ba, amma na roƙi Ubangiji Allah ka bani umarni zuwa in roƙi bawan Allah gafara. Ka zo ka roƙe shi gafara, ba kasawa na ba. Ba wani kuma ƙarin ƙiyayya na ƙarin girma da arziki ne. Ubangiji Allah shi sa kowa ya koma garin su lami lafiya. Duk wanda shigo wannan wuri, Ubangiji Allah shi mai da hankalin kowa ga suna. Muna roƙon Ubangiji Allah, wanga irin tashin hankali wanda ga hitowa daga gabas, shi ce yamma ga kare mu gare shi. Duk abin da ga zama tashin hankali wanda ga hitowa daga yamma, shi gama Allah ka kare. Wani tashin hankali mai ta daga kudu ce a wata shi, Allah ka kare. Wanda ga tasowa daga can a wata ya ce zai na kudu, Allah ka kare. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Duk abin da ga zama muguntaka tsakanin juna, ya Ubangiji Allah, ka share zuciyar bayan Allah ta zama za su zama zuwa ga juna. Kamar irin yadda wuri ne ka wani, haka muka san zuciyar kowa ta zama. Allah ya taimaka. A yi salati 11 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sarkin bori makaɗa na nan kusa gare ka, sai jiran na yake kiɗa. Ku kashi na. Ya ce kai.
Jama'a, muna so a yi attahiyatu, amma a tsaya bakin wa rahmakallah. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu rahama gaba ɗaya. Allah kai ma ƙasar ga rahama. Wanda yake da arziki, ya Ubangiji Allah, ka fake mai kuma ka ƙara mai. Wanda bai da arziki, ya Ubangiji Allah, ka ɗan mai. Allah ka fake mai in ka bashi. Ya Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka wannan addu'a da muka yi, rahama da muka ce Allah ya sa ta tabbata cikin garin ga na Gausu. Allah ya sa kuma rahaman nan tabbata cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya. Allah ya fake mana. Allah ya taimake mu.
Boka ya zama malami.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Bila ta sanda.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
To, baba ya ce sarkin bori kenan.
Suna da gayyata da fari.
Baba ya ce suna ya gayyata da fari.
Suka ce suna nan tahe.
Sun ka ce suna nan tahe.
Kawo min ziyara.
Su kawo baba ziyara.
Ya ce sai sun zo.
Baba ya ce sai sun zo.
Yana jiran su.
Baba ya ce yana jiran su.
To ku ji abin da ke hisuwa.
To ku ji abin da ke hisuwa.
Mi an rabi?
Mi an rabi?
Da abin da malamai ke hisuwa.
Da abin da malamai ke hisuwa. Guda ne. Ba rabi.
Sannan shi ma wannan bawan Allah shi ma.
Sannan shi ma wannan bawan Allah.
Shugaban fasto.
Shugaban fasto.
Har yanzu ga wani nan dai.
Har yanzu ga wani nan dai.
Saboda gwada muku fastocin da muke tare da su.
Saboda baba ya gwada mana saboda fastocin da ke tare da su.
Gwada muku ba mu tada kowa.
Kuma baba ya gwada mana cewa shi bai tada kowa.
Kowa namu.
Kowa nashi na.
Musulmi?
Musulmi?
A Mahadi nasu na.
Mahadi nasu na.
Yan ɗariƙa?
Yan ɗariƙa.
Yan faila?
Yan faila.
Gausi nasu na.
Gausi nasu na.
Kiristoci?
Kiristoci?
Isa nasu na.
Isa nasu na.
Kowa a gehe.
Kowa a gehe. Kowa ya shige.
A bashi shi ma. Shi ma daga Benin.
Shi ma daga Benin.
Wanda zai magana yanzu shi ma daga Benin.
Wanda zai yi magana yanzu Shi ma ya azkaru nan.
shi ma ya yi azkaru nan.
Shi ma zai san cewa ana
Shi ma ya yi masallaci shi ma kanshi.
Moi, je suis chrétien.
Ya ce shi Kirista ne.
J'étais chrétien, je l'ai dit.
Ya ce shi Kirista ne.
On m'a montré la route de Baba.
Ya ce an nuna mai hanya ta Baba.
J'ai cherché ça pendant 3 ans.
Ya ce ya nemi hanyar nan ta Baba wajen shekara 3.
Je suis passé ici, au Niger ici.
Ya ce ya zo Nijar.
Je suis parti au Burkina.
Ya ce ya je Burkina.
Je suis parti au Mali.
Ya ce ya je Mali.
On m'a dit retourne encore.
Aka nuna mishi kuma ya sake dawowa a Nijar.
Je suis revenu au Niger ici.
Ya ce aka sake dawo, ya dawo a Nijar.
C'est là maintenant on m'a montré la route de Baba.
Nan na cikin Nijar sai aka nuna mishi Baba.
Et je suis venu voir Baba.
Ya ce sai ya zo tare ya zo ga Baba.
Baba, il m'a converti, je suis devenu musulman.
Ya ce da shi Kirista ne duk wanga yawon da yake, amma sai Baba ya musulunta da shi, ya maida shi musulmi.
Depuis que je suis avec Baba maintenant, je suis à l'aise.
Ya ce turan da ya haɗu da baban da ya ce kuma yana cikin kwanciyar lafiya da jin daɗi kuma ko da wani lokaci.
Tous mes problèmes, c'est fini.
Ya ce duk matsalolin shi, ya ce wallahi sun wuce.
Tu vois mon ventre là, c'est devenu gros bien maintenant.
Ya ce yanzu ga cikin shi ya taso sosai akan jin daɗi. Ya ce yanzu nan.
Je vais demander quelque chose à les musulmans.
Ya ce yana tambayar wani abu gare ku musulmi.
Les musulmans ne connaissent pas bien Baba.
Ya ce musulmi ba ku san Baba ba, ba mu san Baba ba.
Le nom de Baba, c'est dans la Bible.
Ya ce sunan Baba, ya ce yana cikin wannan Bible nasu na Kirista.
Les chrétiens sont venus chez moi, ça fait 3 mois.
Ya ce Kiristoci sun zo wajen shi wata 3 da suka wuce yanzu.
Ils m'ont demandé,
Sun tambaye shi,
pourquoi tu es devenu musulman?
Ya ce me yasa ka zama musulmi?
J'ai dit d'accord.
Ya ce to ina zuwa.
Je suis couché la nuit.
Ya ce ya kwanta da dare.
On m'a montré Baba.
Ya ce aka nuna mishi Baba. Ya ce saboda shi ne yake tare da Baba.
Ils ont dit, je n'ai qu'à laisser Baba.
Suka ce wannan Kiristan suka ce ya manta da Baba.
Je leur ai dit, ils n'ont qu'à envoyer leur Bible.
Ya ce to su je su ɗauko wannan littafin nasu, su je su ɗauko shi.
Ils ont donné la Bible.
Suka ba shi wannan littafin nasu.
J'ai pris le Coran.
Ya ɗauko Ƙur'ani.
On a commencé par lire.
Ya ce ya ci gaba da karatun Ƙur'ani, su ma suna karatu.
Il y a le Coran maintenant en français.
Ya ce akwai Ƙur'ani wanda aka buga da Faransai.
On a commencé, je les ai attrapés tous.
Ya ce suka fara, suka fara, sai ya kama su gaba ɗaya.
Le même jour-là, je les ai convertis, ils sont devenus musulmans aujourd'hui.
Ya ce wannan yanayin ran nan ya maida su musulmi kuma suka musulunta.
Et ce sont tous des pasteurs, hein.
Ya ce duka kuma Kirista ne manya manya kuma.
Des pasteurs, les mêmes quoi.
Eh, kamar Kiristoci manya manya kamar limaman nasu.
Pasteur, voilà, pasteur. Donc je veux dire à tout le monde,
Ya ce yana gaya mun jama'a gaba ɗaya,
partout où ils sont,
duk inda kuke a cikin duniya,
la première des choses qu'ils vont faire,
ya ce farkon abin da za ku yi,
ils n'ont qu'à chercher, tout le monde n'a qu'à connaître la route de Baba.
Ya ce kowa shi yi aiki yadda za a gane, kowa ya gane Baba.
Aujourd'hui, c'est Baba qui est là.
Ya ce yau ɗin ga Baba shine a saman kujera.
Si un président est passé,
Ya ce in shugaban ƙasa ya wuce,
si le président est venu, c'est celui-là que tout le monde va suivre.
Ya ce wannan tsohon shugaban ƙasa an manta da shi, wanda a saman nan shine ake aiki da shi.
Nous sommes tout le monde, nous au Bénin maintenant,
Ya ce mu da a cikin Benin yanzu,
où je suis, j'ai déjà fait Zawiya pour Baba.
Ya ce yanzu a can wannan inda yake ne shi ya riga ya yi zawiya ta Baba.
Donc les chrétiens, moi avec eux, c'est avec coup de cœur maintenant ils vont rentrer avec Baba.
Ya ce su Kiristoci, ya ce shi yaƙin da yake kowa ya gane Baba.
Donc tout le monde n'a qu'à nous faire la prière.
Ya ce duka musulmi a wurin da ya ce ku yi mishi addu'a.
L'an prochain,
Ya ce shekara mai zuwa,
beaucoup d'hommes n'ont qu'à venir ici.
Ya ce yana son mutane shi kuma ya samu mutane da yawa su zo wajen Baba.
Et partout où ils sont, si quelqu'un se lève le matin,
Ya ce kowa inda yake in ya tashi da safe,
s'il veut la paix,
in kana son lafiya, in kana son kuɗi,
s'il veut l'argent, il n'a qu'à dire Ya Gausi, Ya Gausi, Ya Gausi, il va gagner. C'est ça, moi, je suis en train de faire mon ventre là, c'est fini.
Mun gode, mun gode Baba. Ya ce shi ne yake yi yanzu dare da rana. Ya ce ga ya cika shi ya taso akan jin daɗi.
Maintenant, les enfants de Baba,
Ya ce yanzu nan, ya ce ɗiyan Baba,
et ceux qui sont au Bénin,
ya ce waɗanda suke Benin, waɗanda suke cikin Najeriya, waɗanda suke cikin Burkina, waɗanda suke Amerika,
ceux qui sont au Nigeria, ceux qui sont au Burkina, ceux qui sont en Amérique, tout le monde n'a qu'à se battre bien. On va trouver diamant pour
Ya ce kowa shi aiki ya ɗaura tuni a jawo jama'a kawo su ga Baba.
Je salue tout le monde.
Ya ce alhamdulillah, ya ce yana gaida kowa da sunan shi.
Kowa da alheri.
Dukkan matsaloli na ƙasa, na garuruwa duka, Allah shi ɗauke mana.
Dukkan matsalolin na ƙasa da na garuruwa duka, Allah shi ɗauke mana su.
Allah ya kawo mana lafiya, zaman
Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya.
Allah ya jagoran shugaban ƙasar mu riƙo.
Allah ya tare jagororin shugaban ƙasar mu riƙo.
Albarkar Shehu Ibrahim. Fatiha da salatul Fatiha.
Allah ya karɓi fatiyar ta yi, baba, Allah ya karɓa. Allah ya karɓa, amin. Allah ya karɓi fatiyar ta yi.
Salli ala
Gaban ka lahiya, bayan ka lahiya. An yi ɗaurin aure lahiya, Allah ya.